9 yau ga watan Ramadan, 9 ga watan 9, shekara ta 1444 bayan hijiran manzo, da biyar afwan, bayan hijira daga Makka zuwa Madina, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, kuma cikin baka 19 ga watan uku, wato watan Maris ko March ko Azar kamar da suke faɗa, shekara ta 2024. To, ina tambayar mu?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Allah ya kare girma.
Wa iyyakum.
Yake cewa malam, ɗan da aka yi barinsa za a yi mai sallah, a yi mai wanka, a masa likafani?
To, ɗa ana kiransa siƙiɗu, irin wannan ɗan suna kiransa siƙiɗu. Menene siƙiɗu? Ɗan da mahaifa ta ɓarar da shi. To ya kasu gida biyu irin wannan ɗaɗin. Duk ɗan da a mahaifa daga farkon shigan ciki har ƙasa da wata 4, in aka ɓarar da shi ba a mai sallah, ba a mai wanka. Amma muddin ya kai wata 4 daga nan har sama aka yi ɓarin shi, to za a sallace shi, za a yi mai wanka, za a mai likkafani. Kuma ji amsar? Ballantana wanda ya faɗo duniya ya yi sati ko sati, wannan kai tsaye za a yi mai wanka, a yi mai sallah zuwa abin da ya ka. Wallahu alam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam.
Mai tambaya yake cewa malam, na je makabarta raka janaza, da muka ƙara tamu sai aka kawo wata jana'izar, sai na tsaya aka yi wannan har aka ƙare. To malam, zan samu ladan ƙiraɗin?
Ladan?
Ƙiraɗi.
Eto, abin da ya sa kai wannan magana saboda ya zo a hadisi cewa duk wanda ya raka gawa daga inda aka wanke ta zuwa inda aka sallace shi yana da lada girman ƙiratsi. Ƙiratsi kuma shine kamar tsayin dutsen Uhudu da faɗin shi. Uhudu kuma dutse ne cikin duwatsun aljanna. Tsayinsa kilomita 8, faɗinsa kilomita 4. Haka na tambayi ɗaya daga cikin ma'aikatansa wata ran a Madina, ya ban labari. Dutse ne cikin duwatsun aljanna. Kuma an gaya maka wannan ne don hankalinka ya kama. In ba haka ba, wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah na ninkawa da ruɓanyawa. Don haka idan daga inda aka yi wa gawa sallah kuma ka sake raka ta zuwa inda aka binne ta, ka samu ƙiraɗi biyu. Daga gun wanki a sallata ƙiraɗi ɗaya, daga nan zuwa gun binne ta ƙiraɗi biyu. To nan ai gawa ɗaya kawai ka je aka sallace ta, ta biyun fa sai mu ce tunda Allah karimi ne mai karamci, rahimi ne mai rahama, ya danganta ga tsarkin zuciyarka. In kai manufarka, a to bari in tsaya a binne wannan saboda zan ga wani mu tattauna, to ganiyarka, ganiyarka. Sai aiki ya yiwu akan hadithin innamal a'malu binniyat. Amma sai ka ce na yanke duk abin da zan yi ta harkar duniya, bari in sake samun wani ladan, to nan za ka samu lada ko shakka babu gwargwadon niyyarka. Allah ka samu gyara niyyarmu. Akwai tambaya ta gaba?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka da gidan Yake cewa malam, na zo sallah ban sami sallar isha ba kuma an fara tarawihi.
Wa iyyakum.
Yake cewa malam, zan iya shiga idan sun sallame na ƙarasa biyu a zuwan na yi isha?
Wata rana wato ɗaya daga cikin sahabbai, Mu'adh ibn Jabal, kun tuna ko? Ya je ya yi sallar lisha tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma Mu'adh unguwar shi nesa take daga masallacin Annabi a Madina a wannan lokacin. To mutanen unguwarsu kuma sababbin musulunta ne. Sai ya je masallacin Annabi a yi lisha da shi, jama'a suna jiran shi a unguwarsu, ya dawo ya sake jan su sallah. Ya samu jam'in lisha tare da Annabi, kuma ya dawo ya sake jan mutane sallar lisha. Yanzu kai in aka tambaye ka wani jam'in kake so Allah ya rubuta mai?
Of course. Sallah bayan manzon Allah? To in ya dawo kuma sai sake jinsu sallar lisha. To do Allah, ana lisha biyu ne a rana ɗaya? To menene matsayin lisha ta biyun? Nafila. To daga nan ne amsa ka ta fito. Ya halatta kenan su in suka bi shi, me suke yi, farilla ko nafila? Eh? Shi me yake yi? To kenan ashe ya halatta mai farilla ya bi mai nafila and vice versa, da kishiyar haka misali. Dalilinmu, annabi ya san an yi, bai ce me yasa ka yi haka ba. Abinda dai kawai aka ita jiran sannan ka zo ka tsawaita mana sallah. Har ma wani yaro ana sallah sai yanke fita. Sai ce haka yi, ai munafiki ne. Sai ce Rasul ya tomin da munafinci, zai san ni in munafikin ne lokacin da lamari zo, kuma yaron shahada ya samu. Shahada ai ba ta munafiki ba ce. To menene saƙon? Saƙon shine a cikin wannan maganar su farilla suke, shi kuma me yake? Nafila. Amma sun bi shi kuma ba ce su sake ba. Kenan ya halatta idan ka zo masallaci kaga an riga an ƙara lisha, ita ce farillarka. An kabbarta wato tarawih, in ba za ka rikice ba, ka bi su da niyyar kai lisha kake yi. Mushkilar ita ce, in suka yi sallama raka'a biyu ba za ka yi sallama ba. Saboda in ka kuskura ka yi sallama, to ka sallami sallaka ta. Sai ka bari in sun sallama ka bi su ka cika sallaka, sannan ka kabara kuma ka riski abin da ya samu. In raka'a takwas suke yi, abin da baka samu sai ka cika. Da haka mushkilar ta wuce. Allah dai ya sa an fahimce ni. Tambaya ta gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya ƙara haske.
Wa iyyakum.
Yake cewa malam, da gaske ne ka ce wanda ya je hajji ba ɗaya ba, ba biyu ba, ko umra, da ya sake komawa a irin wannan yanayin, a ciyar da kuɗin ga al'umma talakawa?
Cewa kake ka ce? Eh, na ce. Amma sai ka kalli a wace gaba na ce. Mutumin da ya je haji ya fi ɗaya, ya fi uku. Kuma kaddara a gidan shi, a dangin shi, ana buƙatar me za a kai baki. Sai na ce, mafi alkhairi ka haƙura da hajji, don ka sauke farilla. Don suna cewa al'afwahul ja'i'atu aula min albaitul haram. Bakuna mayunwata da ke buƙatar abinci sun fi cancantar ka ba su abinci sama da ka kashe kuɗin zuwa wurin da kaje, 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 kaje. Amma ban ce don kaje hajjin ka bai ba. Ina maka maganar menene al'afdal, mafi cancanta. Amma hajjinka kenan na farko baka taɓa zuwa ba, kana gudun kar ta kuɓuce maka, ba wannan nake magana ba. Kun fahimci da kyau? Ko ba a gaya maka ba, sai wani biya ma kuɗin hajji. Kujera hajji, babban kujera ta wajen miliyan nawa suka ce ne misali. To wannan kujera da aka biya maka, kuma gashi ana bin ka bashin miliyan 10. In zai yiwu ka ce a baka kuɗin ka toshe bashin nan, in zai yiwu, to kana da wannan yiwuwar, kai me ya kamata ka yi? Ka je hajjin ko ka ce a baka kuɗin ka rage bashi? Ina tambayar ku. Wani zai ce, "Kai, malam, ban taɓa zuwa ba fa. Ban fa taɓa zuwa ba. Ai ni gara na je kawai, a Allah zai kawo." Amma muna maka magana mai fi cancanta ne. Ƙaddara kana da wato kuɗin magani a asibiti mai tarin yawa ya kai miliyan wajen 3 baka biya ba, na danginka, uwa, uba, dangi da sauran. Aka ce to zo ka je aikin haji, an kashe maka miliyan 4. Sai aka ce, "Wal, in ka ga dama a baka kuɗinka, in ka dama ka je aikin haji." Me zaɓinka a nan? Ya kuke yin shiru ne? Ga tambaya gwari-gwari? Ni a fahimta ta gara ka ce ba ni kuɗin in biya medical bill ɗina misali. Shi ya fi muhimmanci. So, wannan shine bayan. Ina maganan abin da ya fi dacewa. Amma ban ce ba in kai hajin hajin ka ba ta yi ba. Wannan kuma Allah ne ke karɓa. Kullum ka kalli abin da ake kira scale of preference. Al-awlawiyat. Aina, tambaya ta gaba.
Daman wani ne ya rubuto akan bashi.
Cewa bashi a roƙa mai Allah, Allah ya sa ya biya. Wallahi ɗan uwa, bashi hanji ne, yana cikin kowa. Na wani ya fi na wani ne kawai. Ai wallah. Amma wannan zamani wa ke tsira daga bashi yau? Allah ka yi mana maganin bashi. Allah ka kiyashe mu. Kun san matsalar bashi ne? Annabi sallallahu alaihi baya sallah ga mutumin da ake bin shi bashi in ya mutu. Allah. Wani mutum ya mutu suka ce, ya Rasulullah, wane ya rasu? Kai mai sallah. Har zai kabbara sai ce ku tsaya. A alaihi dainun? Ana bin shi bashi? Suka ce alaihi dinaran. Ana bin shi dinari 2. Ya ce to ku yi mai sallah, ba zan mai ba. Abu Qatada ya ce, ya Rasulullah, salli alaihi wa ana al-mas'ulu an sadadid dayn. Manzo Allah, kai mai sallah, zan biya bashi. Suna kwaɗayin sallar annabi akan gawa. Annabi ya maka sallah, ka samu ceto automatic, ceto automatikiyatun. Saboda haka ya ce bashin ya tashi daga kan shi, ya ce eh, har sau uku tukun ya mai sallah. So me kake fahimta ne? Ka je ka ci bashi saboda ai mota ka bata gudu, bashi ka sai sabuwa. Eh, bata cin kaji sai ka ci bashi ka ci kaji. Wani hankali ne wannan misali? In bai zama larura ba ka haƙura kawai. Tun na maka roƙon Allah ɗan uwa ya baka hali na biyan bashi. Ta duk wanda ke da bashi akan shi, Allah ka yassara mu biya. Tambayoyin sun ƙare. Abin da ya rige mana yau a gurguje, wato jelar raƙumi. Zan yi magana kan ƙare kan Sayyidina Umar. Sayyidina Umar yana cewa, ya ce ina mamakin mutumin da zai yadda ya halaka ga makamin da zai rusa halaka kuma a hannun shi. Suka ce kamar ya? Sai ce istighfari. Istighfari. فقلت استغفروا إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا. Da haka yawan istighfari na ragargaza duk zunubi da girman shi. Amma a kul ka ce tun da yake haka ne bari in je in yi na istighfari, ba a ma Allah haka. Kaji Sayyidina Umar kenan. Sayyidina Umar shine kuma yake cewa Sayyidina Imam Ahmad bin Hanbal kai ya yi tafiya wani ƙauye, zai dawo Baghdad, sai dare ya mai. Imam Ahmad sai ya ga wani masallaci, sai je zai kwanta, sai mai gadi ce, a malam, ban san ka ba, bai san Imam Ahmad ba ne. Ya ce bawan Allah, na gaji ne, ya ba shekara 70 baya a lokacin, na dawo ne na gaji tilis likis. Sai ce ba zan ba ka dama ka kwanta a masallaci ba, ni mai gadi ne. Imam Ahmad bai san lokacin da ya faɗi ya fara kwan, sai mutumin ya ja shi ki Ahmad ibn Hanbal. Ana cikin wannan yanayi sai ga wani mutum makwabci shi, ya za ka yi masa haka? Ya ce to ai so yake ya kwana a nan, ni kuma ban yadda bai. Ce bawan Allah, ya ga Imam Ahmad, za ka bi ni ka kwana a gidana gobe ka wuce? Ce ƙwarai, za mu tafi. Mutumin gasa biredi yake, beka ne. Ya je kwana gidan wannan mutumin. Imam Ahmad bin Hanbal yana ƙiyamun laili a gidan, sai ji mutumin na yawan istighfar, astaghfirullah, astaghfirullah wa atubu ilayh. Gari na wayewa za su je masallaci, ya ce bawan Allah, na ji kana yawan istighfari. Ya ce wallahi bawan Allah, ina istighfari ne, ina kamun kafa da istighfari Allah ya nuna mini Imamu Ahmad bin Hanbal ko da sau ɗaya a rayuwata. Ahmad ya ce ana Ahmad, anta Ahmad. Sai rungume shi sai kuka. Daga cikin beauty na istighfari. So mu yawaita istighfari, astaghfirullah wa atubu ilayh. Shedan ya ƙi jinin istighfari. Istighfari musamman wannan lokaci. To maganan Sayyidina Umar kenan. Ina mamaki wanda zai halaka gashi da maganin rusa halaka, istighfari. Kuma Allah ya ba da garanti, Allah ba zai musu azaba ba kana cikin su, ba zai musu azaba wa hum yastaghfirun, cikin Anfal. Garanti biyu, ɗaya kenan. Sayyidina Umar shine yake cewa, Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Da shedan ya san Umar zai bi ta wannan hanya, wallahi da ya canza hanya shedan. Umar kaji mun yake. A masallacin Annabi akwai Babu Umar, ƙofar Sayyidina Umar. Sayyidina Umar yana cewa wallahi law nada munadin yawmal qiyamati wa qala kullun nas, har zuwa ƙarshe, da wani mai yi kuwa zai ce jama'a kowa ɗan aljanna ne banda mutum ɗaya, to ina jin tsoro ko ni ne wannan mutum ɗaya ɗin. Lokacin da kafiri Abu Lu'lu'a ya caka masa wuƙa zai mutu, in aka ɗora masa madara sai madarar ta fita ta ɓangaren cikin shi ɗaya. Amma duk da haka ya ce kai can ka Umar, in Allah bai maka afuwa ba. Da wannan ya bar duniya yana tsoro, gashi an ba shi garanti na shiga aljanna. To ni da ba kowa fa kaifa. Sau wannan kusan halaye irin na magabata kenan. Idan kuka je Makka, duk wanda ya san Makka, in ka baro Ka'aba, in za ka je titin Shar al-Mansur Jarwal, akwai ɗaya titi kuma Ibrahim al-Khalil Masfala. In sun yi manya-manyan gine-gine suna kiransa Jabal Umar, Umar Mountain. Kar ka ɗauka wannan sunan Jabal, yanzu haka yana nan da manya-manyan hotel 5 star, sunan shi Jabal Umar Project, Dutsen Umar. To bincike ya tabbatar nan ne inda Sayyidina Umar yake zama tun wannan lokacin a jahiliya. Sun ɗauki abin na historically, kuma a wannan zamanin ba a kiran wurin Jabal Umar, ana kiran wurin ne da ainihin suna daban. Sunan wurin ainihin wato Iqar, sunan wurin kenan, The Asir da kuma Dhul Aqir a wannan lokacin. Na fatan gane ko? Daga ƙarshe Sayyidina Umar, barin gaya muku abin da ya faru. Kafiran Makka suna da wani mutum suna kiransa shaidanin Qurayshawa. Sunan shi kenan mutum. In aka je yaƙi da musulmi yana kashe musulmi ba na wasa ba, suka ce kai shaidan ne. Amma sunan shi Umairu ibn Wahab. Umairu ibn, to a yaƙin Badar sai aka kama ɗan shi wannan Umairu ɗin, yana cikin fursunonin yaƙi da musulmi suka kama bayan kafirai wajen 70 da aka kashe. To da ya dawo maka da kyar ya tsira, sai suka zauna a jikin Ka'aba shi da Safwan ibn Umayya. Ya ce Safwan, ni yanzu ni ban ga amfanin ma rayuwa ba. A yaƙin Badar Muhammad ya kashe mana su. Ni ba domin bashi da yawa a kaina ba, da kuma ‘ya'ya don kan na basu ba mai kula da su ba, da na je Madinan in je in kashe shi, annabi kenan wai don a huta. Safwan sai ce au, wannan ne damuwarka, ‘ya'yanka zan zama uba gare su, bashi zan biya, yalla je ka gama mana da shi kawai. Wani mutum ne Umair ibn Wahab, yana da ɗa Wahab ibn Umair. Malam sai Umair ya ɗauki takobi, takobin nan ya ƙosar da shi da guba kusan sati ɗaya. Kawai sai tunkari Madina, bugujin bugujin, ran maza ya ɓaci. Yana isowa Madina sai Umar ya hango shi, sai na Umar sai ce kai, hadha aduwullah, ga maƙiyin Allah ya zo, me kawo shi nan? Sai ya yi wuf ya ce ya Rasulallah, na ga Umair ibn Wahab ga shi na taho. Sai ce da kai da kai ku kiwa annabi ko ba annabi kariya. Ya ce haba Umar, ƙyale shi, ka ce ya zo, ya zo, ce ka ce ya zo, menene? Idkhul, wallahu yasimuka minan nas, annabi alqawi. Sai shi Umair sai dan ɓoye takobin shi. Annabi ya ce Umar ya kawo ka? Ya ce ɗana ne da kuka kama a yaƙin Badar, Wahab ibn Umair. Shi sunan shi Umair ibn Wahab, baban Wahab, ɗan Wahab, baban Wahab. Annabi ya ce a'a, ko ka dai wani abu ne ke tafe da kai? Ya ce a'a, na zo ne kawai ɗana a yaƙin Badar. Sai to ya kai a Badar ga kada takobi? Ce wannan takobi yau mai amfanin takobi na Allah wadan shi tunda bai min amfani a yaƙin Badar.
Annabi ce da shi, ba kai ba ne kuka zauna a Ka'aba rana kaza kai da Safwan ibn Umayya? Kace ba don bashi maka katutu ba? Ba don 'ya'yanka ba? Ai mutumin ka sai gyara zama. Kai aka turo da takobin nan ka ƙosar da shi guba sati guda ka zo ka kashe ni? Yace to Allah ai ba zai baka dama ba. Yace wai baka wannan labari? Yace Allahn da nake iyar muku da sako a madadin shi, huwa allazi akhbarani. Ai ba abin da Umar yayi illa sai zubar da makamin shi. Yace ashhadu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Shi kuma abokin shi Safwan yana na maka yana ta komaji. Yace ku tsaya za ku ji labari, Umar zai dawo. Ya ga labarin ko ka ji ai. Kun gane? Wanda yayi wannan gaban gabara shine Sayyidina Umar. Umar ya taka ma Umair birki. Ƙarshe Umair ya dawo Makka, Safwan sai ce kai, fuskar da na ga Umair ya dawo da ita ba ita ce fuskar da ya tafi da ita ba. An samu canji, ƙwarai an samu canji. Amantu bi Muhammadin. Kai ma maza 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 kafin ka makara. Daga baya shi ma Safwan ya musulunta. Kaɗan daga cikin jilar raƙonmu kenan a yau. Allah ya sa mun amfana. Aya ta gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال عيسى ابن مريم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين.
Aya mai lamba 114 daidai cikin wannan sura ta biyar, haka ne? Al-Ma'ida. Kun san sun ce da Annabi Isa, Ubangijinka zai iya sauka mana da me? Kaɓaki, ma'ida. Ko? Ai nuridu an na'kula minha wa qulubuna. Muna son mu ci ne. To shine sai Annabi Isa ya roki Allah. Qala Isa ibn Maryam Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama. Takuna idan sai Annabi Isa ya ce ya Ubangiji, Allahumma, ai asali yallahu ne, asali ne yallahu, sai aka canza ya mimin ta farko koma ƙarshe ake ce Allahumma, ai ya Ubangiji. Rabbana Ubangijinmu, anzil alaina ma'idatan minas sama, ka saukan mana da kaɓaki ya Allah daga sama. Takunu lana idan li awwalina wa akhirina wa ayatan min warzuqna wa anta khairur raziqin. Haka Annabi Isa ya ce ta Ubangiji ga abin da suka ce, a saukan mana da ma'ida, kaɓakin nan daga samaniya, domin kaɓakin ya zama idi, don asalin idi biki. Shi za ke cewa salatul id rana ce ta ainihin murna, sai dai ba biki na sabon Allah ba. La laysal idu liman labisal jadid, innamal idu liman amila wa khafa yawmal wa'id. Yace idi ba sa sabon kaya ba ne, idi sa sabon amma kai aiki saboda ranar alwa'id, lahira kenan. Amma a ce a idi ana gwangwajewa, ana wasa, ana kaza, ba za hana ka murna, ranar murna ne, amma ka yi within da'irar shari'a. Arafton? Allah ya sa mu ga idi cikin alkhairi. Ya Allah ka saukan mana da ma'ida daga sama, takunu lana idan, dan wannan ma'ida ta zama wani irin biki, wato haɗuwa, wato murna, li'awwalina, ga farkonmu, wa akhirina, da kuma ƙarshenmu, da kuma na ƙarshenmu, wa ayatan mink, wannan kaɓakin ya zamanto aya daga gare ka ya Allah. Warzuquna, Allah ka azurta mu saboda wa anta khairur raziqin.
Allah kai ne mafi alkhairin duk mai ba da arziki. Duk wani mai bayarwa bai kai Allah ba. Shi yasa kullum aka ce wastarziqillaha mimma fi khaza'inihi fa innahu bainal kaf wan nuni la takhda'anna li makhluqin ala tama'in fa inna dhalika minka an-naqs fi ad-din. Karka nemi ka kaskantar da kanka gun makhluki dan neman abun hannun shi, wannan wulaƙanta kai ne. Ka nemi azurtawan mai azurtawa, khairur raziqin. In zai baka zai ce kun fayakun, sabanin dan adam. Saboda haka sai ce Allah kai ne mafi alkhairi masu azurtawa. Mai Allah ta'ala ya ce?
قال الله إني منزلها عليكم فمن يكفر بعد منكم فإني أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا من العالمين.
To ba Annabi Isa ya roƙo ba? Ya ce a saukar da kaɓaki ko? To ga amsa. Qala Allah, sai Allah ya ce inni munazziluha alaikum, zan saukar muku kaɓakin ya Isa. Request granted ko? Za a ba ku kaɓakin. Amma faman yakfur ba'du minkum, duk wanda yayi butulci ya kafirci, aka saukar da wannan kaɓaki, faman yakfur ba'du minkum fa inni u'adhibuhu azaban la u'adhibu alamin. Duk wanda ya butulci zan mai azabar da ba zan taɓa yi irin wannan azaba ga wani makhluki ba. To kaga wannan al'amari ne mai ban tsoro. Za a ba ku ka roƙa ko? To za a ba ku. Amma faman yakfur ba'du minkum, duk wanda ya kafirce ba'du bayan haka, fa inni, ni inji Allah, u'adhibuhu, zan mai azaba, azaban wata azaba, la u'adhibu ahadan min alamin, ba zan azabta wani makhluki irin wannan azab. To ka san abin kuma girma, abin ya kai girma. Daga nan sai Allah ta'ala ya ce ne
وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟
Na'am.
قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق.
Na'am.
إن كنت قلته فقد علمته. تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك. إنك أنت علام الغيوب.
Wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryam a anta qulta lin nas ittakhiduni wa ummi ilaha min dunillah? Qala subhanak. Ka tuna lokacin da Allah ya ce ya kai Isa ɗan Maryam, a anta qulta lin nas ittakhiduni wa ummi ilaha min dunillah? Kai ne kace da mutane, mutane ku riƙe ni ne da uwata ilahaini min dunillah, kai ne? Allah ya san ai ba shi ba ko? Kai ne, wato saboda ya kafa musu hujja. Kai ne kace da mutane ittakhiduni, mutane ku riƙe ni ni Isa, kai ne, wa ummi da mahaifiyata ku riƙe ni ilahai ne, alloli guda biyu, min dunillah, ku bar Allah. Qala, sai ya ce, waye ya ce wannan magana? Yaushe za a yi ta? To ya Allah ya kawo abin da a matsayin past tense tun ba a yi? Ku lura mana, domin Allah ya ce, ya ce, rana ba ta zo ba tukun. To mai hikimar? Malamai suka ce ka tabbata an yi, consider it done kawai, shi kenan kawai. Yana daga cikin azancin Ƙur'ani, an yi kawai, har ma an kawo maka hoton. Ba littafin da ya isa ya maka irin wannan ba in ba kitabun Lahil Karim ba. Kala, Annabi Isa sai ce, kila sai ka ce to ai zai ce, ya ce, da haka nasin Qur'ani ya faɗa. Kala, sai Isa ya ce, haka ne, subhanak, a sarki ya tabbata gare ka, subhanak. Kalmar subhan, yan uwa, Na da matuƙar muhimmanci, domin duk matsi in ka haɗa da faɗin subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wallahi alhamd, ka samu gwalagwale. Ku gaya min wani tasbihi ne da aka ce yana da sauƙin faɗa a baki, ga nauyi a mizani, kuma Allah yana so. Wa bihamdihi. To mu yawaita faɗin wannan a kowane lokaci a rayuwar. Kala, sai Isa ya ce, Allah ya ƙara mai aminci, subhanak, tsarki ya tabbata gare ke Allah, ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq, in kuntu qultu faqad alimta. Allah, ai bai dace in faɗa ba, ba ni da haƙi a kai ba. Ka ji fa, ma yakunu li, bai dace gare ni ba, an aqula, na faɗi, ma laysa li bihaqq, ba ni da haƙi, ba in san faɗi haka ba. Amma in kuntu qultuhu faqad alimta. Ya Allah, in dai har na faɗi wancan magana, to ya Allah ka sani. Saboda me? Ta'lam ma fi nafsi, Allah ka san abin da ke zuciyata, wala a'lam ma fi nafsi, ban san abin da ke cikin zuciyarka ba ko ranka ba. Anan ka sifata Ubangiji da zuciya kenan, sai mu ci ha Qur'ani ya faɗa. Sai ka faɗa ba tare da ka ƙaddar Allah ya kama da wani ba, saboda laisa kamithli shay'un wa huwa samiul basir. Innaka anta allam, Allah kai ne allamul ghuyubi, masanin duk abin da ke ɓoye. Allah kai ka san. Da haka wannan magana ne ban faɗe ta ba, ya rabbal alamin. To kaga su waɗanda suka dogara da Annabi Isa, shi ya ce Allah ya ƙaryata su, Annabi Isa ya ƙaryata su. To menene ka ce musu? Tunda bai ce muku haka ba, to menene ka gaya musu? Saboda hujja ta ƙara tabbata, sai ya gaya musu haƙiƙanin me ya gaya musu. Aya ta gaba.
ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم.
Falamma.
فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد.
Aya 117 kenan. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi. Ya Allah, ba abin da na gaya musu sai abin da ka umarce ni na gaya musu. Kaga ya kore cewa ya ce su ɗauke shi Allah shi da baban shi ko? To tunda ka kore wannan, to me ka gaya musu? Shine ce ba abin da na gaya musu illa ma amartani bihi, abin da ka umarce ni. Menene aka umarce ka? Ani ibudullaha rabbi wa rabbakum wa kuntu, ku bauta ma Allah Ubangiji na Ubangijinku, wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim, ni akan haka Allah ne shaida ne. Amma falamma tawaffaitani kunta anta raqiba alaihim, lokacin da Allah ka ɗauki raina, kai ne mai sa ido a kansu Allah, kai ne watcher, kai ne ka san me suka yi nan gana ba duniya a lokacin. Kun gane ko? Kuma wa anta ala kulli shay'in shahid, ya Allah kai akan komai halartacce kake. To kaga ya riga ya ƙara wanke kanshi. Wasu malamai suna cewa lokacin da Allah ya ce da shi a anta qulta, sai da farin gashi ya bulbu da gashin kanshi saboda tsorata. Ubangiji ba ni na faɗa ba, saboda tsoron Ubangiji. Allah kuma san bai faɗa ba. To ya riga ya wanke kanshi. To sai ya ƙara wata magana a aya ta 118, ya ce ne
إن تعذبهم فإنهم عبادك.
Na'am.
وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم.
In tu'adhibhum fa innahum ibaduk. Allahu akbar. Wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. Ya Allah, in kai musu azaba to ai bayinka ne. Ka ji wata hikima. Kuna fahimtar daga amsar Annabi Isa alayhi salam kamar akwai ɗan roƙo-roƙo?
Tana kuka fahimci roƙon Allah, ai bayanka ne. Shi ne ma'anar maganar fa? Ka ce to wannan yaro ma in ka da ke shi ai ɗanka ne. Magiya ce fa, amma ta bayan fage. Yalla bai in kana shi salare, to ai talakanka ne. To wato in ba shi kenan. Hikima ce. Ka duba rahama irin ta annabawan Allah, amma kalli tsiyar da suka yi. Yahudu tuba babu. Bari in ƙarisa muku. Annabi Isa wata ran ya fita tafiya, kamar mu ƙarisa ayar. Sai ya ce da wato wani Bayahude ya raka shi. A kisa na Ibn al-Arabi cikin kisoshinsa. Sai ce da shi ga gurasa guda uku ka riƙe mana. In muka ji yunwa ka ba mu ci. Shikenan annabin Allah Isa suna tafiya suna tafiya. Can ce kai kawo gurasan nan. Ya ce wace gurasa? Ba ɗaya da ka bani. Ya ce kai gurasa uku. Ya ce baka bani ko ɗaya ba. Yana ga annabi Isa. Ya ce na haɗa ka da girma. Ya ce ka ga baka bani gurasa ko ƙwaya ɗaya ba. Annabin Allah ya ce ta shi kenan babu komai. Suna tafiya sai annabi Isa ya ga tsaunuka guda uku, sai addu'a ya ce ya Ubangiji tsaunukan nan duk mai da su kuɗi, duk suka zama zinari, gold. Ya ce ina kake? Ce gani. Ce to kaga duwatsun nan, ɗaya nawa ne, ɗaya naka ne, ɗayan na wanda ya ci gurasan nan. Ya ce ni ne ai. Ya ce ni ne, saboda ya ga kuɗi. Yahudu tuba babu kuɗi. Ya ce in haɗa ka da Allah. Ya ce malam ni na ci. Ya ce to la khaira fi kai, ba alkhairi cikin abuta da kai, duk kwashe su. Isa bashi kwashe tun da abin da mai kake. Malam mutumin ne ya je ga tari ya rasa ya zai. A daidai lokacin sai ga wasu mutane guda uku sun zo, su jama'a ku zo ku taya ne kwashe waɗannan gurasoshin, wannan tarin alkhairin. Su ma ashe habu ne ya ga habu. Sai suka ce to yanzu yunwa muke ji, ɗayanmu ya ɗibi wani ɓangare na wannan dinarin ya je ya siyo mana abinci. Sai suka aike shi, shi ba Yahuda ya je sayo abincin. Sai suka ce in ya zo mu kashe shi mu taƙaita da kuɗin mu uku. Dama tsibi uku ne, kai tsibi ɗaya naka, nawa nawa. Shi da shi ne asalin abin ya tashi a tutan babu. Shi kuma sai ce kai amma na yi wauta fa, bari in samu abincin guba ɗin su ci su mutu in keɓata da kai. Wa makaru makaran kubbara. Malam ya sanya mu abincin guba, suna zuwa suka lakaɗa masa dukan kawo wuƙa ya mutu. Suka je ku rabu da shi, mutumin banza ne, mu ci abincin mu kaɗai da kuɗi. Suka duk suka mutu. Duniya kenan. Sun tafi sun barta. Annabin Allah Isa ya bar musu, akan ta suka yi rigima. Hiya dunya aqallu min al-qalili wa ashiquha adallu min al-dhalili. Jama'a ke duniya kenan. Ita rigima akanta, a yi kidnapping, a yi kisan kai, a yi tsafi, a yi rigima, saboda duniya kuma za ta kare. Allah ka ba mu gwargwadon buƙata. Duk yawan abin da ka ba mu Allah ka tsarkake zukatanmu. Na shigo muku da wannan saboda kisirin da wasu daga cikin Yahudu suke. Ba za ka ce duka ba, ba a rasa na kirki. Tayyib. Sai annabi Isa ya ce in kai musu azaba bayinka ne. A nan gaba muka tsaya ko? Kuma wa in taghfir lahum, in kuma ka gafarta musu, fa innaka antal azizul hakim. To me yasa ya gabatar da azaba? Eh, saboda abin da suka yi sun cancanci azaba din. Amma kuma bai kore rahama ba, saboda wa rahmati wasi'at kulli shay. In ka gafarta musu, Allah kai ne al-azizu mabuwayi, al-hakimu gwani. Sai ayoyi biyu suka rage mana mukammala sura din. Iqra.
قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه.
Na'am.
ذلك الفوز العظيم.
To sai Allah mai girma da ɗaukaka da buwaya sai ce, shine qala Allah, Allah ya ce, ko mu ce zai ce, tun ranar ba ta zo ba tukun, ya ce, ka ɗauka an yi an ƙare. Sai Allah ya ce haza yawmu yanfa'u sadiqina sidquhum. To kaga wannan rana ita ce ranar da gaskiyar masu gaskiya take amfana su. Kun gane ko? Lahum jannatun tajri min anhar. Su masu gaskiya suna da gidajen aljanna waɗanda ƙoramu ke gudana ƙarƙashin su, khalidina fiha abadan, suna masu dawama cikar abada. Kasan samun ni'ima, Allahumma amin, samun ni'ima daban, ɗorewata kuma daban. Ko kuwa a ce yau shikenan ka sami ni'ima, kai ne a ce kai ne shugaban ƙasa, amma wannan ni'ima ce misali, to abin ya ɗore ya fi daɗi sama da ka samu lokaci guda. Bari mu ko ta tambaya, wahalar samun abin buƙata ya ɗore shi ya fi, ko samunsa ba wahala kuma ya tafi lokaci guda? Kun gane Hausar kuwa? Wahalar samun abin buƙata mai alkhairi amma ya ɗore shi ya fi, ko rashin wahala a same shi kafin yamma abin ya tafi? Ko shakka babu, ai duk abin da ba a yarfar da gumi ba, kai Bature yana karin magana wai nothing good comes easy. Kalli aljanna ne. Shi yasa kar ka damu da wahalar neman lahira. San ba haka ba, ɓarawo ma yana shan wahala a aikin banza kuwa. Ke mace mumina, karki damu da zafi don kin sa hijabi, bi Allah ki haƙura. In biki wahala wajen Allah ba, karo ma an fasa mata kwalba giya a ka, amma karin banza ba lada ba la'ada. Ko bu gane ba ne? To da haka ya ani sai Allah ta'ala ce wannan rana ce da gaskiyar masu gaskiya take amfanin, suna da gidajen aljanna da ƙoramu ke gudana ƙarƙashin su, suna masu dawama ciki har abada. Radiyallahu anhum wa radu an. Allah ya yarda da su, sun yarda da shi. Zalikal fawzul azim. Kai, wannan shine babban rabo, rabo mai girma. Kaga suna cewa idza wasafa Allahu shay'a bil idham fa inna idhamahu fawqa tasawwuril mutasawwirin. Idan Allah ya suranta wani abu ya ce mai girma ne, kuma Allah shine al-azim, ya ce abu kaza mai girma ne, to girman ya wuce girman da kake tsammani. Ku gane ba ko? Idan wani miloniya a garinku, a ƙasarku, ko biloniya, ko triloniya, ko septiloniya, ko wani irin niya niya niya, ya kalli wani ci kai wani mai kuɗi ne, ai za ka fi yadda. Amma mutumin da yake hannu baka hannu ƙwarai cewa ne mai kuɗi ce, ya ka san kuɗi ne? Ko ba gane ba ne? Ai baka san kuɗi ba ai. Ashe masanin abu ya ci wani yana da shi, za ka fi amincewa. In malam ya ci wannan da ilimi, za ka fi amincewa. Amma mai karanta Bagadadi a yanzu ya ce ina ilimi misali. Wannan misali ne kawai game da ɗan adam taka, wallahu alam. To Allah shine al-azimu, a'zam min kulli azim. Amma ya ce wannan rabo ne babba, to babban taka ɗin ta shallake surantawa irin ta mutum. Sai aya ta ƙarshe, iqra.
لله ملك السماوات والأرض وما فيهن.
Na'am.
وهو على كل شيء
In qadir. Lillahi mulku samawati wal ard. Lillahi aljar wal majrur muqaddamun. وتقديم ما حقه التأخير يفيد الحصر والقصر. جمال من بلاغة. Lillahi أي ملكin sama, ko ka ce sammai da ƙasa, to duk na Allah ne. Lillah suna kiran wannan lam lamu likhtisas. A inna Allah mukhtassun Ikhtisasan khassan bi mulki bi malakuti samawati wal ard lillahi, yana fa'idantar da alhasr wal qasr. Babu wanda ke da mulki da sarauta da dominion na sammai da ƙasa sai Allah. To kila ka ce ab sama da ƙasa, to abin da ke ciki fa? Sai cewa ma fihin, da duk abin da ke ciki. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, shi kuma Allah akan komai da ka sani mai iko ne. Ya Allah, yadda muka sauke wannan sura muka ta, Allah in ka tashi kawo ƙarshen rayuwarmu, ka kawo mana ka cikin alkhairi, cikin albarka, cikin rahama, cikin jin kai. Indana waqt ma ya shiga sabon sura, za mu shiga sura ta shida ala barakatillah. Iqra.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور.
Na'am.
ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون. وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون.
Waɗannan ayoyi guda uku da muka ji karatunsu da alaran mai jawo mana su muka ji, su ne mabuɗai na ita wannan sura mai suna Suratul An'am. Na faɗa cewa sunayen surori akan ɗauko daga kalma ko ɗaya ne, ko a farko ko tsakiya ko ƙarshen ƙur'ani. Ba mun ji Ma'ida ba, ba mun ji Baƙara ba, ba mun ji Nisa ba, haka ita ma za mu ji wannan. Amma dai ga shimfiɗa 'yar muƙaddima. Wannan sura ita ce sura mai lamba 6. Fatiha ta farko, Baƙara ta biyu, Ali Imran ta uku, Nisa ta huɗu, Ma'ida ta biyar, An'am ta shida, A'raf ta bakwai, Anfal takwas, Tauba tara, Yunus 10, Hud 11, Yusuf 12, Ra'ad 13, Ibrahim 14, har zuwa ƙarshe. Raftun? Tayyib. Kuma ita wannan sura jinsiyarta Makkiya ce, a Makka aka saukar da ita. Tana da ayoyi ɗai-ɗai-ɗai 165. Tana kuma da ainihin kalmomi kalma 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 har 3,055. Kalma misali alhamdu kalma ce, lillahi kalma ce, alladhi kalma ce, khalaqa, waɗannan har ƙarshe 3055. Malaman bin diddige kenan. Leta leta ɗinta alhamdu a la ha ma zuwa ƙarshe tana da ainihin 12,418. Wannan ba ɓangaren tafsiri ba, ana kiran shi Quranic sciences kenan. Amma tafsiri gaya mana me Allah yake nufi da aya kaza, tafsiri kenan. To amma akwai ƙarin haske a matsayin guzurin majalisi saboda harka ce ta ilimi. Malaman bincike suka ce dukkaninta Makkiya ce in banda aya ta 20 da 23, 91, 93, 114, 141, 151 da 153, su a Madina aka saukar da su saboda dokokin da ke ciki. To amma mafi yawa kuma ka'ida ita ce hukunci na ga mafi yawa ne ba ga mafi karanci ba. Wannan kenan. Na uku ko na huɗu, wannan sura tana cikin surori da aka fara su da hamdala. Za ku iya kawo su? Waɗanne surori ne guda nawa ne aka fara su alhamdulillah? Fatiha, alhamdulillah bil alamin. A'a, ku bi su sequentially a jere. An'am, An'am ko Kafi, Fatir, Saba'i. Biyar ɗin nan An buɗe su da alhamdulillah, wasu kuma an kammala su guda uku da alhamdulillah. Don ka san falalar hamdala, aka ce mafi cikar addu'a ka ce alhamdulillah. Ko kana bakin kora ce ne alhamdulillah. Allah dai ya kiyaye dai, amma ka yi hamdala. Da fata an gane ko? Allah ya ce Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. In ka so ka ce mai gamammiyar kyauta shine ar-rahman, ar-rahim mai kyauta keɓaɓɓiya, dan ya ce wa kana bil mu'minina rahima. Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya halicci sammai da ƙasa, waja'ala adh-dhulumati wan nur. Allah shi ya halicci adh-dhulumati, duhunnai. A Hausa duhu ƙwaya nawa kenan? A Hausanmu, Hausa orthography, duhu na jam'i? Ne ce da duhunnai, wani kuma ce dufai. Wacce ce Hausa standard? Na'am? Duhuwa. To na'am. An gane ko? Za ka samu a Hausa ba shi da jam'i. Zai misali gishiri, mai jam'in gishiri? A gishiri za ka ce gishirai? Ai ba a faɗa ai. Ƙarya tana da jam'i? Ƙwarai kuwa. Gaskiya fa? Gasaisai? Ba faɗi. Akwai kuma wata Hausar jam'in sai dai ka maimaita. Kamar me? An samu dawa tsibi-tsibi. Ko? Yawwa. Da sauransu. Bahaushe sai ga ya maimaitawa. Ai taro ne iri-iri. Ka ga mai ta iri. Baya cewa irrai. Araftun? Saboda duhu Allah ta'ala ya ce shi ne ya sanya duhunnai. Ni na fi gamsuwa da wannan. Ba na inkari in ka ce duffai. Allah shi ne wanda ya sanya duhunnai ko duffai wannur da kuma haske. Ina fata an gane ko? Thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun, sannan kafirai ya'dilun suna daidaita Allah da gumaka. Shine ma'anar ya'dilun a nan. Ba wai suna adalci ba, la la la, ai suna daidaita Allah da wani abun halitta daban. Huwa alladhi khalaqakum min tinin thumma qada ajalan wa ajalun musamma. Allah shine wanda ya halicce ku min tinin, daga yumbu, daga laka, daga ƙasa. Allah ta'ala ya faɗa a suratu Dawud aya ta 71. An gane ko? إذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. Zan halicci mutum min tin, daga clay, daga yumbu, daga laka. Dukkaninmu 'ya'yan yumbu ne, dukkaninmu da ƙasa aka yi mu. To Allah ya ce shi ne wanda ya halicci mutum min tin, daga yumbu, daga ƙasa. Min na fa'idantar da bayani ne, ko ka ce yana fa'idantar da asali ne, ai min aslin tiniyin. Allah shi ya yi ku daga ainihin ƙasa. Thumma qada ajala, sannan Allah qada ya hukunta wani ajali. Ma'ana an halicce mu daga yumɓu, muka rikide muka koma daga ruwan maniyi, sannan aka sanya, na'am, zaman mu a mahaifa yana da ajali bayan wata 9 mafi yawa sai mu fito, kaga ajali ne. Sannan kana da ajali na barin duniya, akwai ajalin fitowa daga kabari, shine thumma qada ajalan musamma. Ba wanda ya san ajalin shi, fata dai muke in ya zo mu wanye lafiya. Araftun? To Allah shine wanda thumma qada ajalan, ya sanya ajali, wa ajalin musamman, ga kuma wani ajali na musamman. Ba washe kan ce musamman, ai musamma wanda aka sanya mai suna shine qiyama kuma kenan. Indahu, Allah shi ya san wan tashin kiyama. Thumma antum tamtarun, sannan ga kunan kuna musu, kuna ja'anja da yin Allah. Wa huwa alladhi, Allah shine wannan da Fis samawati wa fil ardi, wa fil ardi ko? Wa huwa Allah, Allah shine Allah. Ma'anan Allah lafzul jalala, lafazin girma da burunƙasan mulki. Yadullu ala azamati rabbina wa khaliqina ma'budina, babu mai suna irin nashi. An gane ko? Hal ta'lamu lahu samiyya? Akwai wanda ka samu mai suna irin na Allah? Duk mutum ya kare bai sai ce shine Allah ba. In ya faɗa ya san ƙarya yake yi. An gane? Amma za ga mutane Ar-Rahman wani ya ce sunan shi Rahman ko Ramonu, Rahim ya ce Rahimu, Aziz ya ce Aziz misali. Madadin ka ce Abdul, ka raba zuwa ga Allah azza wajal. To Allah shine wanda ya halitto ku daga ƙasa, daga yumɓu, daga laka, sannan ya rubuta wani ajali, ga kuma ajali na musamman a wurin shi. Thumma antum tamtarun, sannan ga kunan kuna musu, kuna ja'in ja. Wa huwa Allahu fis samawat. Allah shine abin bauta a sammai, wa fil ardi, haka kuma a ƙasa. Ya alamu sirrakum wa jaharakum, Allah ya san sirrinku, ya san al'amarinku na bayyane. Wa ya alamu ma taksibun, ya san abin da kuke tsurwurta ko tsirfanta, ma'ana abin da kuke aikatawa shine taksibun. Abin da ka ɓoye ya alam, abin da ka bayyana ya alam, abin da ka aikata ya alam. Ka karanta aya ta gaba? Iqra. Hana alwaqt? To shikenan. Ƴan uwa musulmi, a lokaci irin dole mu dinga gaya muku neman taimako saboda abubuwan da suka shafi aikace-aikace na agaji da sauransu. Za ku ga suna yawo da akwati, izini muka ba su, in ba ka ba za su yi ba. Saboda haka duk wanda ya zo gun tafsiri ya saka abin da Allah ya hore mai a cikin wannan akwati, kuma Allah ka yaukaka aljihunmu gaba ɗaya, ka sanya mana albarka yadda muke zuwa, Allah ka ba mu lada, muka tashi komawa Allah ka ƙara mana lada ɗin. اللهم اجعلنا من أتقاء شهر رمضان. اللهم اجعلنا من أتقاء شهر رمضان. اللهم اجعلنا من أتقاء شهر رمضان. اللهم من علينا بالهداية وحفظنا من الغواية وهب لنا من الفهم والدراية. اللهم سلمنا من العيوب وجنبنا الوقوع في الذنوب وهب لنا عملا هو عندك من المرغوب يا علام الغيوب. اللهم متعنا براحة البال وصلاحة العقل والحال، وارزقنا قبول الأعمال، وقونا بعافية القلب والأبدان، واصرف عنا شر الإنس والجان يا أرحم الراحمين. اللهم هب لنا من العلم النافع يا أكرم الأكرمين وأرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Hausa 9.